وبمحمد نبيا وبالإسلام دينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. بسم الله الرحمن الرحيم. Da ya ce, malam, don Allah a ja hankalin masu makarantun islamiyya akan karanta littafin addini kamar su Ahalari, hadisi, tauhidi da sauransu, saboda malam zaka ga yaro ya haddace Qur'ani amma bai san hukunce hukuncen sallah ba ko na tsarki, balantana tauhidi. Allah mai da malam gida lafiya. Amma yanzu mafi yawa makarantun islamiyya ana yin waɗannan littafan duk da ka lissafa, sai dai ko ka ce makarantun tahfiz. Akwai makarantun tahfiz waɗanda zaka ga tahfiz ɗin wasu suke zalla, da makarantun allo da na alƙur'ani. Amma islamiyya, waɗanda da ka faɗa su ne islamiyyar ko? Dai islamiyya, ka san ni malamin islamiyya ne a karamaka. So waɗannan su ne islamiyyar. Sai dai ka ce ko watakila a yanzu wasu makarantu akan ba wa hadda ƙarfi, sai ka ga mutum ya haddace ƙur'ani amma kuma ko tsarki da alwala bai iya ba. Kuma su yara, maimakon a koya musu sallah a rubuce, ya kamata a dinga koya musu sallah a aikace. A fito assembly, malami ya yi alwala, kowane ɗalibi ya gani, malami ya yi sallah, kowane ɗalibi ya gani, a nuna yadda ake ruku'u, yadda ake sujjada, kuma a nemi ɗalibai su yi practical a aikace. Ne kuma zuwa ana ta faradun farilla ne wa ɗoro da tsarki, faradun farilla ne, ya san su a rubuce, a karance, amma kuma an zo aiki bai san yadda zai aikata su ba. Da shi kansa kafin a fara ta'amuli da Alkur'ani, a nuna wa ɗalibai ƙima ƙur'anin da girmansa, kamar Adabu Hamalatul Qur'an na al-Imam Nawawi. Wannan yana da kyau. Wanda ya ce, Allah ƙara malam lafiya. Malam, ina neman shawara ka dangane ga budurwar da zan aura. Ta tambaye ni wai idan na aure ta ba zan mata kishiya ba. Ni kuma na ce mata ni sam ni ban san gaibu ba. Don Allah malam a taimake ni da wata hikima da zan mata, domin ba na son gaya mata abin da ba za ta to. An na gaya maka hikimar, kaga ai ta kuma ta ji. Kuma duk masu irin wannan suna son su ƙara aure, su ma sun ji. Matan da za a ƙaro wan sun ji. Kaga ta zo ba hikima ba kenan, tunda an faɗa sun ji. To da haka sai dai ka same ni in gaya maka ni da kai hikimar da za ka yi ka kauce ma cewa ta fahimci kamar ba za ka yi ɗin ba, kuma da ka samu kuɗi sai ka yi. Yawwa. Ina da dukiyar maraya a hannuna, zan iya aron kuɗin daga baya in mayar? To, shi dukiyar maraya tana da hatsari a karamaka, saboda aron da kace za ka yi ba musan me za ka yi ba. Amma an yadda idan abin da za a juya dukiyar maraya a kansa abu ne da yake da muhimmanci ko babu asara da yawa, ka ɗauki kuɗin kai kasuwanci, a juya ribar da aka samu, su samu wani kaso a ribar, kai ma ka samu wani kaso a ribar. Ya fi karanci kuɗinsu sai bayan shekaru kuma kai ka cinye moriyar kuɗin, kuma ka dawo musu da tsuran kuɗinsu ba tare da wato riba ba. Da haka mai aka ka yi ƙirada ko kai mudaraba, sai zama an juya an samu riba, ka faɗi kaso nawa ne nasu, kaso nawa ne naka, kaga kuɗin sun zama. Sannan kuma shi ma ɗin sai idan kasuwancin da za a yi ɗin kasuwanci ne da aka san cewa ba shi da asara sosai ko ba shi da hatsari sosai. Allah ƙara malam lafiya. Don Allah malam a ƙara jan hankali akan masu liƙa hoto na malaman ahlus sunna a jikin mashin na a daidaita sahu ko mota. Gaskiya kan mu ma mun ɗauki wannan hanyar. Za ka ga da ba a damu da liƙa hotunan nan ba, amma sai ka ga mutum shi ma ya ɗauki wani babban malami daga cikin malaman sunna ya liƙa hotonsa a abin hawansa ko a shagonsa. To kaga ai to me kuma kaga wani yayi, ya zaka iya cewa yayi kuskure? Kai ma kayi irin wannan kuskuren. Kuma abin da ake gudu da kaga ya faru ga malamin nan nasa yanzu har abin yake baka haushi, kai ma fa wataran ƴaƴanka za su faɗa cikin naka malamin, don kai kasan tarihinsa, kai kasan iya abin da ya karantar, kai kasan iya abin da ya tsaya. Su fa ba sani ba. In suna ganin hotunan nan a lillike a ɗakuna, to abin da za su ɗauka cewa wannan mutumin ko arzikin babanmu ma shi ya bashi ne. Tunda jahilci kullum ƙaruwa yake, karatu ake yi amma ilimi na tafiya. Saboda haka kaga mu daina liƙa hotunan nan a karamakalla. Shawara ta, a daina liƙa hotunan nan.
In kana son malami ya rasu, kai masa addu'a. Addu'an nan tita tafi komai muhimmanci. A yi wa malaman da suka rasu addu'a. Ba na mantawa, wasu wani lokaci tafiya ta kama mu zuwa Birnin Kebbi. Waɗanda kisa ta faru a kansu mutum biyar ne, amma biyu daga cikin sun rasu. Akwai Dr. Sani, lokacin yana ɗalibta a Madina, ya zo hutu. Akwai Sheikh Ja'far Mahmud Adam, akwai Alhaji Ali Mai Kasir Sautul Qur'an, akwai ni, mu huɗu. Malam Ja'far ya mun waya, ya ce da Allah an gayyace shi wa'azi Birnin Kebbi, kuma wanda ya gayyace shi ɗin nan ɗalibinsa ne da yake karatun medicine a makarantar Maiduguri, Unimaid ta Maiduguri. Da haka kullum yana zuwa karatun Malam Ja'far. Sai aure ya same shi a Birnin Kebbi, sai ke son Malam Ja'far ya je ya masa walima. Da haka sai mun waya cewa da Allah raka shi Birnin Kebbi, zai je ya gabatar da walima. Lokacin shi kuma Dr. Sani ya zo hutu. Da haka sai muka ranka ya mu huɗu a cikin wata motarsa a 200, Mercedes 200. Alhaji Ali Mai Kaset in ya tuka ya gaji, sai ya bawa Malam Ja'far ya tuka. Haka aka muka dinga tafiya. A cikin motarsa akwai kaset kaset da ya yi haka, Alhaji Ali Mai Kasa yake bugawa. Duk da muka je wajen masu tsire ko masu faci, dama Malam Ja'far in yana wucewa, duk da ya ga irin wata majalisa sai ya fakin, sai ya ce musu ga kaset na wa'azi. Har ma sun saba da shi, ana yin fakin za ga su rugo da gudu, sai ya ce musu ga karatu. Da haka duk hanyoyin da Malam Ja'far yake bi, za ga cewa yana tafiya yana raba kaset na tafsiri, yana raba kaset na tafsiri. So da haka an cika bayan motar da waɗannan kaset kaset. Haka muka tashi daga nan muka je a Funtuwa, ina jin ko a Malumfashi in ba manta ba, a nan ne salansan mu. Mun zo za mu hau irin jakin titin nan, sai salansan mu ta kwaɓe, ta karye. Muka ce wani, aka kira wani ya je mana walda. Da ya je yin walda, sai ya je walda tota tana kallon sama. Ba mun daɗe muna jiran sai ya kawo. Da aka zo sai aka ga to a yanzu salansa ta koma tana kallon sama. Sai da aka koma aka je aka sake karyawa, aka je aka sake liƙewa, aka zo muka kama hanya. Ba mu je Sakkwata ba sai wajen ƙarfe 4. Shi kuma wannan ɗalibin dama sun yi da Malam Jafar zai jira mu a nan bakin Sakkwato, a wata makaranta a Sakkwato, daga nan za mu rankaya da shi mu tafi Birnin Kebbi. Ba mu shiga Birnin Kebbi ba sai wajen, wato can wajen magariba. Muna shiga sai Malam Jafar ya ce mu fara zuwa gidan Malam Gira Argungu. Shi ne dalilin da yasa na kawo muku kisa, saboda shi ma Allah ya masa rasu. Da haka muka rankaya da ni da Dr. Sani da Malam Jafar da Ali Mai Kaset, muka tafi gidan Malam Gira Argungu. Muka je muka shiga, muka zauna, aka tattauna abubuwa da yawa na da'awar musulunci. Daga ciki akwai tambaya da Malam Gira Malam Jafar ya ce akwai wasu 'yan uwa da muke tare da su suna cewa kana karantar da Raddul Azhan, amma kana yi wa Malam Abubakar Gumi raddi a wasu gurare, me za ka ce? Sai Malam Jafar ya ce ni ɗalibi ne na Kulliyatul Qur'an. Abinda na je na karanto a Jami'ar Madina shine tafsirin da Alƙur'ani da ulumul Qur'an. Kuma da na zo akwai tafsirai da yawa a duniya, amma sai na ga babu tafsirin da ya dace ne amfani da shi sai tafsirin malaminmu Shan Malam Abubakar Gumi. Ice to shi tafsiri ra'ayin mai shi ne, in ka zo karanta wani ra'ayin zaka ji ya maka, wani ra'ayin zaka ji kun saba da mai tafsirin. Ice kuma kowane tafsiri a duniya haka yake, tunda ai shi tafsiri ba shine ƙalan lahun ba, fahimtar mai yin tafsirin ce. Shi saboda wasu gurare zan ga mun yi daidai da Malam Abubakar Gumi, wani gurin zan ga mun yi saɓani. Abin da ya faɗa ni ina da wani ra'ayi irin saɓanin wannan, sai in nema masa gafara, sai in faɗi nawa ra'ayin. Me suka a nan? Sai ce to wallahi dama abin da nake so in ji kenan daga gare ka, abin da nake so kenan ji daga gare ka, Allah ya maka albarka. Yace kuma ni ma ina sauraron tafsiranka, ina karuwa da iliminka. Haka muka yi, aka yi addu'a daga gidansa muka wuce, aka kai mu masauki, muka yi wa'azin dare. Ya yi wa'azi ne wa'azi, Dr. Sani ya ɗan yi ta'aliki, sannan kuma muka je muka kwana. Da safe aka kuma yin wa'azi, muka kama hanya muka dawo. Wannan ina son nuna muku alaƙar masu wa'azi Yadda take. To a ranar ne wanda suka fara zuwa majalisi na Mu'az bin Jabal, inda muke karanta Bulugu Marama a 'Yar Mai Shinkafi. In ba su manta ba, a wannan ranar ce da na tafiya ran Lahadi da muka yi tafiyan nan, aka zo majalisin nan aka yi kace-kace da shi, aka zuzzuba ruwan kwata, aka ɓaɓɓata farar ƙasa da muka yi a jiki, aka ɓaɓɓata, aka yi tashin hankali. A wannan ranar da muka yi wannan tafiya, a rana abin ya faru. Ina jin ko 2005 ne ko kuma 6, tsakanin wannan ne. Yanzu shekara nawa kenan? Wajen 16 ko 17. Ina jin shekara 16 ko 17 muka yi wannan tafiya, 17. Allah ji kan Malam Abubakar Giro Argungun, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta. Mun yi waya da shi ba daɗewa, yake ce mun za su shirya walima wa sabon gwamnan da suka samu a jihar Kebbi, kuma yana so za a gayyato ni, ni da Profesa Mansur, za mu zo mu gabatar da wazi. Nace ma duk sanda ka shirya kawai ashe ka gaya mun kawai, duk sanda aka shirya a gaya mun, insha Allah za mu zo. Da kuma ashe Allah Ta'ala ya kaddara kuma tafiyarsa kenan. Allah ya sa yana aljanna firdausi, Allah ya fi maku sakuransa, Allah karɓi kyawun ayyukansa. Allah kuma sauran malamanmu na suna duk da suka rasu, Allah ya yafe musu, Allah ya musu gafara, Allah ya sa sun huta, da sauran malamai na musulunci da musulmi baki ɗaya da iyayenmu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Wassalamu alaikum.